Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa ta Mubarak M Sani wanda yake zaune a nan Kano Ɗandinshe Gobirawa. Mune wa al'umma fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar ko da yaushe, a yau ma Allah ya sake sada mu a wannan farfajiya ta shirin Saurara Ka Ƙaru, wanda kuke amfana, kuke turo tambayoyi kuma ake amsa muku. Wanda Malam Mubarak yake wannan gudunmawa kuma ake ta samun fa'ida daga gare ta. Kamar ko da yaushe, yau ma Malam ya sake shigowa wannan shiri domin ba da gudunmawa tare da amsa tambayoyi. Malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka.
A yau ma akwai tambayoyi da dama da za mu amsa, wanda kafin mu shiga cikin tambayar gundarin shirin, akwai tambaya da ta fito daga wani bawan Allah, ko da yake mace ce ma, sunanta Maryam. Maryam mazauniyar Potiskum ce a jihar Yobe, ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, don Allah malam, ina fama da wani yawan mafarki, ba komai ba ne ba shi ne yawan mafarkin shaiɗanu ko iblisai ko kuma aljanu haka. Da Allah malam, muna neman a ba mu haske akan wannan mafarki da muke yi.
To, alhamdulillah. To, shi mafarkan aljanu ya kasu kaso-kaso. Shi ma yana da fanni-fanni. Amma dai za mu ɗan haska mata ɗan abin da yake ya samu. Insha Allahu. To, tunda a cikin mafarkin shaiɗan ɗin ma ko aljani akwai wanda yake mai alkhairi.
Na'am.
Akwai su wanda akwai sigan da an yi shi alkhairi.
Na'am.
Akwai sigogin da kuma sharri.
Na'am.
To amma wanda ya mafarkin kamar siffansa ta koma na aljani.
To fa.
Wani za ka ga ya yi mafarkin gashi yana komawa wani siffa kamar aljanin dai gashi nan dai.
Na'am.
Duk ana samu ko ya gan shi a siffan aljanin. To lallai wannan mutumin wajen ya ƙware wajen shirya makirci.
Wal iyazu billahi.
In mace ce, to lallai tana yawan shirya makirci, to ta daina, ta ji tsoron Allah.
Na'am.
Yawwa, idan kuma mace ko namiji ya mafarkin aljani a tsaye a ƙofan gidansa, a kusa da gidansa, to lallai yana bayani akan abu uku ne.
Na'am.
Ko dai ya kasance mutum zai yi asara. Na biyu kuma ko dai wata wahala za ta samu mutum. Na uku kuma ko kuma mutum ya ɗauko wani abu mai girman gaske wanda ya fi ƙarfinsa. Yana so ya yi amma abun nan ya ƙi yiwuwa. Ka ga mutum ko ya yi wani alƙawari wanda ake ganin abu ne muhimmi zai iya taimaka, kuma na ɗau alƙawarin zan yi kaza, sai kuma ya kasa. Irin dai abu ne zai ɗauko shi na alkhairi ne, amma kuma abun sai ka ga ya ƙi yiwuwa ba don yana so ba. To idan mutum ya yi mafarkin aljanu suna shiga gidansa ko sun yi aiki a gidan nasa ko kuma suna dai wani abu a gidan nasa, to lallai ya kula da ɗakinsa, ya kula da kansa da ɗaki da gidan nasa gabaki ɗaya, ya ci gaba da addu'a. Saboda akwai ya nema tsari daga sharrin mutum ko aljan. Idan ba haka ba akwai yiwuwar faruwar ta'addanci a gidan. Wani abu zai iya faruwa. A taƙaice dai duk yanayin da aka yi mafarkin mara kyau game da aljani,
Na'am.
to a dinga karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi ƙafa uku uku.
Na'am.
A tofa a ɗaki kowane kusurwa da kuma a ƙofa, a tofa a sauran gida. Sannan kuma sai a tattofa, a tofa a shafa jiki. Insha Allahu maganan mafarkanta da ta yi bayani yana da yawa.
Na'am.
Insha Allahu yana da yawa magana akan mafarkin aljani ko shaiɗan.
Na'am. To malam, a gurguje akwai wata takarda wanda amsa ta yana da muhimmanci. Mai tambayar ɗalibi ne Mazaunin Benin, can Kwatano kenan yake karatu, ya ce malam, muna karatu kuma muna cuɗanya da waɗanda ba musulmi ba. Ya zamana maƙotanmu ne, idan mun samu abu na alkhairi mukan musu, su ma sukan mana. To akwai wani dattijo, tsoho ne, ba musulmi ba, duk sanda muka je muka mai alheri yakan ce ya mana addu'a. Wai in ya mana wannan addu'ar za ta karɓu kuwa?
Ban ji ba da kyau.
Shi ba musulmi ba ne ba, wani dattijo ne, amma in sun je sun kyautata mashi yakan yi musu addu'a. Idan ya musu addu'a shi ne yake kokwanton wai za ta amsu kuwa?
A addu'a za ta amsu mana.
Na'am.
Saboda shi ko da ba musulmi ba ne, yana roƙon Allah ne da abin da yakan imani da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Imma ɗayan biyu ne, imma dai ya kasance a yana tunda ina ga ɓangare na Kiristan kala biyu ne ko?
Gaskiya ne.
Akwai ɓangaren Jesus, akwai ɓangaren mene ne?
Ɗaya sashen wanda suke raba ƙafa kenan. Akwai wanda sun yarda abin bautar guda ɗaya ne.
Yawwa. Yawwa. To koma dai mene ne? Abin da yakan imani da shi dai Allah.
Yaƙininsa Allah.
Yawwa, yaƙininsa dai Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa, in ma dai me yake bauta masa, to Allah dai yakan imani da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi kuma Allah yakan biya ma bawa buƙatansa ne ta yanda ka kai zuciyanka ta san shi.
Gaskiya ne.
Kakan imani da shi.
Wannan haka yake.
Yawwa, shi kuma albarka in ya sa tunda ko dai shekarunsa.
Gaskiya.
Ai za a samu abin nan.
To alhamdulillah.
Kuma ba a sani ba shin nan gaba ma ko zai zama musulmi.
Gaskiya ne wannan.
Insha Allah. Shi yasa ba a so wai kan mutum ya ga ya rabu da iyayensa lafiya ya ce zai taka uban kowa.
To masha
Ka ga wannan ba daidai ba.
Ba daidai ba ne.
Yawwa, insha Allah.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, a yau za mu kalli auren da ya kasance ko zai kasance tsakanin namiji mai suna Yusuf da Khadija.
Na'am.
Wanda malam, wannan tambaya ta daɗe tana zuwa ta dawo, kuma yau ma ta ƙara dawo mana.
Na'am.
Za a yi wa masu wa'annan sunaye bayani akan aurensu, namiji da kuma Khadija, aurensu.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah. Lallai an yi tambaya mai ma'ana. Kuma da yawa bayanin da za mu kawo akan wannan aure, in dai mutane kun san wa'innan suna da aka faɗa, Yusuf da Khadija, to Allah da abin da za mu faɗa za ku ga sama abin da muka faɗa, ko ku ga daidai abin da muka faɗa. Idan ku ga ƙasa da haka, to addu'a ce ba a sani. Saboda ƙa'idan auren kuma in dai shi Yusuf ɗin ya kasance yana harkokin kuɗi, harkokin kasuwanci, to in Allah ya yarda da tallace-tallace, kasuwanci da dai sauransu, to zai samu ɗaukaka da buɗi. Ko ita ta kasance Khadijan tana yin wannan. Yawwa, duk wanda ya yi a ciki zai samu buɗi saboda auren muna kiransa auren gidan biyu. To akwai auren gidan biyun da za ka ga matan ta fi namijin kuɗi. Ya danganta, in ta fi aiki da sharuɗan auren gidan biyu sai ta fi shi tarawa. Wani kuma ka ga ka rasa ma wa ya fi wani kuɗi. Duk yana faruwa, wani kuma namijin ne zai fi. To shi dai wannan shi ne muke kira da injin buga kuɗi kenan, saboda a auren gidan biyun ma duk Yusuf da Khadija a auren gidan biyun ma su ne wanda muke kiransa babban auren gidan biyu, saboda auren gidan biyun kala uku ne. Akwai Nahisi, akwai Muntajizi, akwai Sa'idi. To nasu mai kyan ne wanda ko mutum bai da aikin yi sai ya samu. Duk Yusuf in dai ya rasa aikin yi, kamar yadda a baya muka yi bidiyon bayanin Ahmad da Khadija, ai Ahmad da Firdausi, Ahmad da Firdausi. To shi ma Ahmad ko aiki ne ya rasa, in dai ya samu Firdausi ya fara neman aure zai samu. Kamar wasa zai samu aiki. To haka duk Yusuf ɗin da yake son Khadija da aure ko bai da aiki, insha Allahu in dai suna tare sai ya samu aiki mai kyau kuma. Sannan kuma aure ne wanda yake yana da wahalan yiwuwa. Yana da wahalan yiwuwa kuma mafi yawanci mace take kawo matsala. Ita macen yawanci ita take ko ta yaudari namijin ko ta kawo wani cikas auren ya ƙi yiwuwa. Amma ɗai-ɗai ne ka ga namijin ya yaudari macen. To wasu malaman sun ce kuma ba ma soyayya mai ƙarfi. Duk da dai wani lokacin in an samu daidaituwan harafin suna ko maɗalubanci ko daidaito ko haɗuwan furuci, soyayyan tana ƙarfafa. Amma a yi mafi yawanci haka yake.
Sannan kuma wani yakan taso daga cikin 'yan uwa ya nuna baya son wannan aure. Ko 'yan uwan miji ko na budurwa ko na yarinya ko na saurayi. Duk yakan taso wannan. Ko sai abin ya zo ana gab da gadan-gadan ana shirye-shiryen aure, sai wani matsala ya faru tsakaninsu. Sai a watsa gayyan. Wani ma sai an shekara ba a shirya ba. Duk yana faruwa, sai a dawo a shirya. To dukka dai akwai alheri mai yawa a cikin wannan aure, kuma akwai samun yara maza masu albarka. Kuma yana da matuƙar so sosai, kafin ya yiwu dai ana shan wahala. Amma da zarar an yi shi, to jin daɗi sosai, kuma komai macen ta mallaka za ta iya ba namijin. Eh, mafi tari in dai an samu daidaituwan ɗabi'a, wannan na faruwa. Eh, ɗai-ɗai ne za ka ga macen auren gidan biyu tana ma namijin rowan abin da ta mallaka. Ɗai-ɗai ne, saboda wasu dalilai zai iya kawo wannan. Ko kuma akwai mazan da ba su da kirki. Wallahi akwai mazan da kwata-kwata ƙoƙarinsu abin da macen take da shi su cinye. In dai macen tana da shi, to ba za su nema ba, sai an cinye na macen. Ko kuma abin da taka samu shi za su yi ta kwashewa, su ba za su kafa ta ba. To shi ma kafa mace ko da ma ba a wannan aure ba yana da muhimmanci, ka kafa mace, ka dinga inganta wa mace, ka dinga yalwatawa. To kai ma in Allah ya yarda, Allah zai yalwata maka. Amma matuƙar kana maƙewa ga iyalanka, to ko kana samun kuɗin ba zai ka mori kuɗin ba. A ƙunci za ka dinga neman kuɗin. Kai ba ka more ba, ba ka ba da an more ba. Ƙarshe ka mutu ka bar kuɗin. To abin da ya sa wannan aure yana da dukiya, shi ya sa dole mu ɗan yi wa'azi a ciki. Eh, in an tara a dinga badawa. Sannan kuma da zarar macen ta haihu, to fa arziki ƙara ninkuwa yake. Eh, shi ma a nan ya haɗe da auren biyar. Haihuwa na kawo buɗi a ciki. Sannan kuma akwai wanda za ka ga sun yi auren biyun, sai ka ga cewa ga shi auren biyun sun yi ne yanda ake buƙata kamar Khadija da Yusuf ɗin. Sai ka ga wasu ba a samun kuɗi. To ba ku bi tsarin ƙa'idan dokan auren biyu ba. Ko kuma ƙila kai sana'anka ba ta auren biyu ba ce ka je ka kai auren biyu. Duk Yusuf ɗin da kaka ga bai samu walwala irin wannan, to ba ƙa'idan auren biyu yake bi ba. Da kuma ƙarancin addu'a. Saboda auren biyu ya fi dacewa ga mai harkan kasuwa ko tallace-tallace, wanda zai dinga tallace-tallace kamar jarida ko wani abu dai wanda yake kaga kasuwanci ne na tallace-tallace, ko abin da ya danganci harkan yanar gizo wanda dai tallata abubuwa ake a janyo kwastomomi su zo saya, ko kuma yana juya kuɗinsa a kasuwa. Sannan kuma kamar yadda magabata malamai suka faɗa, shi wannan aure, aure ne mai kyau sosai, aure ne wanda yake duk cikin aure babu kamar sa wajen tara dukiya. Musamman in mutum ya bi ƙa'idarsa, sannan ana samun farin ciki da ɗaukaka da tara dukiya. Duk wanda Allah ya sa ya yi wannan aure, to tabbas ya samu farin ciki da ɗaukaka sosai a rayuwansa. Amma kuma akwai ƙalubale mai yawa a cikin wannan aure na Khadija da Yusuf. Sannan ana samun matsala ta ɓangaren mata ko ta ɓangaren miji. Eh, wani ya fito ya ce wannan aure ba za a yi shi ba, ko kuma a jarabci mutum da rashin kuɗi ko rashin lafiya ta ɓangaren hidindimun abu. Wani ka ga ya zo masa, amma da yawa a irin wannan haɗin na Khadija da Yusuf ba a cika ma matsalan kuɗi ba har a neman auren. Saboda dama mun ce auren biyun kala-kala ne. Nasu sa'idin ne. Al'amuran tafiya suke yanda ya kamata, sai dai in ba addu'a. Sannan kuma aure ne wanda yake wasu malaman sun ce da yawansa ba soyayya mai ƙarfi. Wasu ba a samun soyayya mai ƙarfi. Sannan kuma aure ne wanda yake ana samun zigi. Ko a ziga ta a ce, "A, wane ne yake neman aurenki? Ai bai da kaza, bai da kaza, ko ai bai da kirki," ko irin dai a zo a ɓata masa suna, sai ta guje shi. Ko shi a zo a ɓata masa suna a gaban yarinya, sai ya guje ta. Aure ne wanda idan ba ku yi da gaske ba, zigi yana tasiri. Sannan kuma a ɓangaren zaman lafiya, idan Allah ya sa maɗalubai ne, ya fi komai zaman lafiya. Sannan kuma shi wannan aure in dai Allah ya sa an bi ƙa'idojin yanda yake, to duk abin da ake nema na jin daɗin rayuwa za a iya samu a ciki. Wannan shi ne insha Allahu bayanin da yake a taƙaice game da auren Khadija da mai suna Yusuf.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kai lada ga magabata.
Amin.
Ga waɗanda suke son a bincika musu nasu, in ma daga macen zuwa namijin, za su iya turo sunayensu ta kan waɗannan lambobi ko kuma shafuka da kuke gani domin bincika muku kuma a ba ku bayani kamar yadda aka ba da bayanin Yusuf da Khadija kenan, da ma sauran al'amura na rayuwa wanda yake son a bincika mai, kama daga al'amari na aure, kasuwanci zuwa jinyoyi da ma wasu abubuwa da suka shafi rayuwa. Za ku iya kallon mu a koda yaushe a kan shafukanmu da kuke gani, kuma za ku iya ziyartar su har ma ta kan babban yanar gizonmu na website ɗinmu kenan. Kazalika kuma za ku iya kiran lambobin waya ko kuma ku yi tattaki ku zo Ɗandinshe Gobirawa gidan Malam Sani Mai Shiriniya domin ganawa da malam. Sannan kuma duk sanda muka ɗora bidiyon mu za ku iya mana liking, ku yi sharing, ku yi subscribing domin ma wasu su amfana. Da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To al'umma, ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.